Sau da dama mutane za ka ga sun karanta wani course daban a digirinsu na farko, amma kuma sun zo sun samu aiki a wani ɓangare, kuma wannan abun tabarakallah za ka ga komai na tafiya, rayuwa yayi kyau, ana ci gaba da samun arziki, har an samu an fara tafiyar da iyali da sauransu akan wannan sana'a. Amma kuma sun san suna da fikira, kuma su ma sukan kalli video suna so su samu scholarship. Shin waya za su yi ne? Shin dole ne sai sun karanta course ɗin da suka karanta makamancin sa a digirin su na farko a masters ɗinsu yayin da suke neman scholarship, ko kuma za su yi neman wani abu daban wanda watakila ma yana da alaƙa da digirin su na farko? Assalamu alaikum, sunana Mustapha Sa'id, mai sharhi akan hanyoyin da ake bi domin samun gurabe da tallafin karatu a jami'o'i mafiya tasiri a duniya. Abin da na faɗa lallai abu ne wanda yake faruwa da mutane da dama a yunƙurinsu na samun scholarship ko gina kansu a rayuwa. Wannan zaka samu ya karanta watakila religious studies, amma yanzu ya zo ya zama kasurgumin mai tafiyar da abubuwa da ya shafi kasuwanci ko gudanar da kamfanonuwa. To wannan kaga idan ya zo neman scholarship, mai yiwuwa watakila dan ya gama da 2-1 ko first class a religious studies, zai tunanin cewa kamar yanzu ma zai koma religious studies. Kwantar da hankalinki, ko in ce kwantar da hankalinka, ba dole sai ka ƙara karanta abin da ka karanta ɗin nan ba a baya. Za ka iya ka duba abin da kake yi yanzu, abin da kake tashi a cikinsa, abin da shi yake son kan, abin da ya gwada maka cewa kana da makoma a cikin sa, ka nemi scholarship a wannan ɓangaren ka karanta. Kuma a mafi yawancin lokuta kana da yiwuwan samun scholarship fiye da wanda ma ya karanta wani abu kuma yake so ya karanta shi a masters, amma wanda kuma aikin da yake bai da alaƙa da abin da yake so ya karanta. Domin kai ka fi yiwuwan ka gwada musu cewa kai wannan abun harkan ka ne, kuma shine yanzu abin da kake so ka ƙarfafa kanka a kai. Hukumomin ba da scholarship, musamman waɗanda suke ƙasashen Turai da Amurka, hankalinsu ya fi karkata akan irin wannan, kuma suna la'akari irin wannan wajen ba da scholarship. Don haka kar kai ƙasa a gwiwa, je ka kawai ka nemi scholarship ɗin. Digirin ka na farko na psychology ne, amma yanzu harkan public health kake yi, je ka ka nemi scholarship ɗinka na public health. Kar ka ji tsoron kowa, mai yiwuwa ka iya samu fiye da wanda ya je karanta watakila ma lab science ko kuma wani biochemistry ko na ba digirin sa na farko, domin yanzu abin harkan ku ce public health, ku kuke tafiyar da ita, kuma ku za ba wa dama a wannan ɓangaren. Allah ya ba da sa'a.